Yau shirin zai faro ne daga unguwar Gaida da ke nan Kano, inda wasu jami'an tsaro daga Abuja aka ce sun zo neman wani mutum mai suna Malam Abdullahi a wannan yanki. Da fara dai ɗansa suka fara kamawa mai suna Muhammadu sakamakon rashin samun shi wannan malami. Don haka daga bisani aka samu mahaifin da taimakon wani mazaunin yankin da ake wa lakabin tsohon soja, kuma kai tsaye su tsohon sojan da taimakon 'yan bijilanti suka danka wannan mutum a hannun 'yan sandan Fanshekara. Daga bisani mutan Abuja suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi. Abin mamakin, 'yan kwanaki kaɗan da tafiya da shi, sai shi ɗan mutumin da aka dawo da shi ya kira lamban waɗannan jami'ai na Abuja don jin halin da mahaifinsa ke ciki. Kuma nan take suka ce ai mahaifinka rai ya yi halinsa, dama jira muke ku zo ku ɗauki gawarsa, kamar yadda muka ji cikin sautin murya na shi wancan jami'i na Abuja. Aisha Abdullahi ita ce uwar gidan marigayi Alaramma Abdullahi, ta ce har yanzu suna cikin ruɗani na rashin sanin tabbas domin bata san laifin da mijin nata yi ba, har aka zo aka ɗauke shi aka yi masa dukan tsiya kafin daga bisani aka tafi da shi Abuja, aka dawo kuma ake gaya musu cewa ya rasu.
Da safe suka zo suka ce wai suna neman Malam Abdullahi, da ba su same shi ba sai suka ɗaura, da suka ɗaura sai suka ce za su tafi da shi Bompai sai Malam Abdullahi ya zo sannan za su ba da Muhammadu. Shi kuma Malam Abdullahi ya firgita ya tsorata saboda bai taɓa zuwa Abuja ba. Abuja suka kashe shi akan wannan zargi da suka yi mai kuma ba tare da ya aikata laifin ba.
Muhammad Abdullahi shine babban ɗan marigayin, kuma shine aka kama shi a matsayin fansar mahaifin nasu kafin su tsohon soja su miƙa shi. Ya ce jami'an tsaron sun shaida masa cewar suna zargin mahaifin nasa ne da ɓoye wasu kuɗi da aka sato a cikin akwatu na daloli da ma wasu bindigogi. Don haka suka riƙe shi sai uban ya zo.
Tun farko mahaifina ya tsorata ya gudu ne duba da yanayin zargin da aka ɗora masa. Kuɗi ne ba na hankali ba, kuma a ciki sun sa har da kes ɗin bindiga. To ya ji tsoro ya gudu. Da aka zo nan division na Fanshekara da ni wajen misalin 11 na dare, 10:30 kenan. Aka ce za a tafi da mahaifina, su 'yan sandan suka ce ba za a tafi da shi ba. Shi kuma wannan makwabci namu tsohon soja ya ce lallai sai an ba da shi an tafi da shi. Sun ce mana washe gari ƙarfe 10 na safe mu je nan Bompai za mu same su. To tun ƙarfe 8 muka tafi, amma sai 12:30 na rana suka shigo da shi a cikin motarsu.
Yanzu haka dai shaƙiƙin marigayin yana cikin fargaba da ruɗani domin ya ce suna kiransa suna cewar wai sai ya kai musu wani mutum mai suna Alhaji Bello. Wai suna zargin cewa marigayin kafin ya rasu ya ba wa Alhaji Bello waɗancan kuɗi a cikin akwatu. Haka kuma iyalan marigayin na kokawa da wancan mutum mai suna Hassan Babayo da ake wa lakabi da tsohon soja, wanda suka ce shine ya tsaya kai da fata sai da aka miƙa marigayin. Har ma suke cewa shin me alaƙarsa da waɗancan mutane 'yan Abuja, kuma menene sha'awar shi tsohon soja wato Hassan Babayo a cikin wannan magana. Kuma a wannan gaba mun yi ta ƙoƙarin ji daga shi Hassan Babayo tsohon soja don jin menene hanzarinsa akan wannan zargi da ake masa. Sai dai bai samu damar ba mu amsa ba. Da fari mun kira shi a waya mun kuma tambaye shi ga bayanin da muke nema daga gurinsa. Daga bisani ya yi wata tsawa ya ce ma wai wanda ya kira shi, "Are you educated?" To har yanzu dai ba mu ƙara ji daga gare shi ba, wataƙila ma ji hanzarinsa cikin maganar ilimi da yake magana. Masana a fannin shari'a dai na cewar haramun ne a dokar ƙasar nan a kama wani mutum don ana zargin wani ɗan uwansa ko mahaifinsa da laifi. Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Kano. Ya bayyana cewar wajibi ne su shiga domin ƙwato haƙƙin waɗannan bayan Allah marasa ƙarfi.
Farko dai kamun da aka wa dan wannan mutum a madadin babansa ba daidai ba ne ba, haramun ne. Sannan kuma daga dukkanin alamu, kamar yadda dan wannan mutum ya gaya mana, mahaifinsa ba mutuwa kawai yayi ta Allah da Annabi ba, duka ne aka yi mishi. Kamar yadda yake faɗa, ya ga mahaifinsa bai gane shi ba. Za mu bincika wannan abu, kuma insha Allah duk ɗan sandan da aka same shi da hannu a cikin cin zarafin wannan mutum, insha Allah za mu tabbatar cewa mai hukuncin da ya dace da shi.
To mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano don jin ko meye matsayinsa akan wannan batu. Ya ce ba shi da masaniya amma zai bincika, kuma da zarar ya bincika zai dawo gare mu. Masu sauraro, za mu ci gaba da bibiyar wannan harƙalla don kaiwa ga matsayin tabbatar da adalci. Allah kuma.